Shi ne boka, shi ne na ce zan zo ni in kawo ta dama gurinka saboda wannan bayanin. Ita ce wannan.
Baiwar Allah.
Aminiya ta ce, haka muke da ita.
To na ji. Baiwar Allah. Abin da yake tafa da ke magana kishiya ce. Ba daɗi ba rage.
Ni magana ta bawa. Haka ne shi ke tafa da mu.
To yanzu kina mamaki ne dan na gaya miki wannan? To labarin ki ya zo tun gabanin baki zo nan ba. Ko so kike in baki labarin mutumin da mijinki ya kama ki a gidansa da zummar zai fartanci da ke, yi masa ɗan banzan duka.
Salamu alaikum.
Har to wannan mutum da mijinki ya kama ki a gidansa ya yi masa duka sakamakon wani hayinci da yake nufin zai aikata da ke, akwai mahaɗin wani asiri da zan baki na mallakar mijinki akan ba zai miki kishiya ba, sai kin ɗebo tokar murhu ta gidan, a tsakiyar gidan take. Saboda haka akwai kuɗi kuma da za a bayar, amma kafin sannan zan saurari wannan bawan Allah kafin sallame ku. Me ke tafa da kai? Ya
Boka maci wani boka.
Ga muna Bolo ya bolo, bolo karkare.
Boka maci wani boka. Boka maci wani boka.
Bolo zindar bolo, bolo ki talike zindin mai lakace lakace larki daga habun nan Indiya.
Ni na ga tabbas tun da boka abin duk da aka yi min ɗin nan kasuwa yanzu idan tsumangiya na sa ina fyaɗen mutane tunturin do ake yi sai na zo. Tunturin do ake fa yanzu kasuwa ba kikkiftawa yadda ka san yankan wuka haka wannan abu ya kasance. Saboda haka jin daɗi na da godiya shi yasa na zo na ni ma yadda na ji daɗi boka mace wani boka kai ma ka ji daɗi. Kuma shanu tirela guda insha Allah ga sunan na sa a kawo maka.
To an gode.
Eh, na sa a kawo maka.
An gode, an gode.
Abin da ne maka boka ai ban biya ba.
An gode.
Ai ban biya ba.
An gode.
Kuma ni nan mun dinga kulla ake nan hatta ta azumin saradi.
An ga.
To shine saboda jin daɗi na.
Eh.
Wannan yar cikin tana ciki.
Wai wai wai.
Yadin yar cikin yana ciki.
To.
Sai a ɗinka.
An gode.
Boka mace wani boka.
An gode.
Duk da dai na riga na san
Eh, an gode.
Eh.
An gode.
Ga wannan kuma a abun nan.
To, madalla, madalla.
Eh. Godiya nake yi.
Eh.
Godiya nake yi.
Hajiya.
Godiya nake yi.
To.
Godiya nake yi. A huta lafiya. A huta lafiya. A huta lafiya.
Madalla.
A huta lafiya.
Na gode.
Yawwa.
Eh.
Yawwa.
Sai kaga sako.
To.
To yanzu na dawo kanku. Za ku je a ɗebo wannan toka da ita za a haɗa wannan sinadari.
To.
Sannan za a bada akuya da ɗan taure da kuɗi.
Na zo da kuɗi. Ai bana shigo hannu banza ba, dole riƙo na ba a hannu.
Sai rana ita yau. Eh, za ku ji bayanin komai. Kuma ba ku dawo ba za ku ga abu ya tabbata. Ba ma sai kun dawo ba.
To shi ke.
Eh, ba mu ƙara sanar da 'yan sarkin aljanu sai ku fita. Boloriya bolo, bolo karkare, bolo zindar bolo, bolo kitalike zindin. Bolo zindar bolo, birin bun birin bun bolo karkare har.
Sai an jima. Sai an jima.
Kai waye wannan? Alhaji. Yau sai Alhaji kai ne a gidana? Ina ka shiga tuntuni?
Wallahi Alhaji na gamu da wata cikakkiyar gudawa.
To kaga babu wani abin da ya dame ni. Duk abubuwan da kuke yi gaba ɗaya da kai da abokan yawon ka duk na samu labari.
Ni ina kwance ma.
A saurara, ba ruwana da abin da zaka gaya min. Yanzu dai kaga na ba da kuɗi 30,000 na gida, ba su ba labarin gida ba kuma labarin takardun gida. Sannan na ba ku 8,000 taimakon kuɗin masallaci, ba su ba labarin su. Sannan na ba da 3,000 taimakon magudanar Wajen 51,000 kuka karɓa a wurina.
Nan yana wurin Ustazu Ibro.
To billahi allazi la ilaha illa ku kun riga kun taɓo ni kuma ba zan saurari kowa ba.
Ko dai ka je ka kawo min su gaba ɗaya ko kuma gaba ɗayan ci mutuncin ku, domin ba zan yarda da iskanci ba. Ka ji abin da nake gaya maka?
Na zala.
Ka ji abin da nake gaya maka?
Wannan ma abu ne bai shafe ni.
Idan kuma ka ki kawo min su, to wallahi tallahi ranku ka je ka kawo min su gaba ɗaya.
Su ne. To.
Idan kuma ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa ka je rantsuwan dan musulmi, to ranka zai ɓaci, ranku gaba ɗaya zai ya ɓaci min daga ni. Ba na son wani surutu daga gare ka, shashashin banza, shashashin mutuncin wofi kawai.
Ba wani a ce na gaida hajiya.
Wannan mata ma dai wallahi da iya shege. Haɗa wani leko ai kya koma, ka ka koma. Ko ƙofar gidanmu da kuka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Da ina kuka take ai dole a samu iska.
Me ya kawo ka? Me i kawo ka?
Me gani?
Eh, tambayar ka nake.
Ina kai.
Malam, dan Allah ka ce.
Amma da ka san abin da ya kani mama za ka ce in koma ba.
Na me na nuna da ɗan yatsa?
To da ka san abin da ya kani ba za ka ce in koma ba.
To me ya kawo? Me i kawo ka?
Sai ka tsaya ka ji abin da ya kani.
Na tsaya.
Don Allah ba, saboda ba na son a sake maimaita abu kai ba.
Na fa gaya maka daina nuna da ɗan yatsa.
Matarka. Ka gani?
Ɗan yatsan ne ba na so ka nuna ni da shi.
To matarka.
Ina jin ka.
Ka ga ran nan ga yana aka yi. Ko? To kana ganin laifi na ne. To ta sake zagaya ta bani haƙuri. Ta ce ta durƙusa ta bani haƙuri har da kuka da ihu ita menene menene da Allah da annabi abin da kai mun yafe ta. To ba na so a maimaita. Yanzu ma dai tana nan za ta je gidana.
Za ta je?
Za ta je. Don haka ka zo idan ka gane ma.
Da yaushe ta ce za ta je?
Gobe za ka zo. Gobe ta ce eh, gobe ta ce za ta je eh.
Gobe ko? Gobe ko? Daidai wannan lokaci. Bai ba na so a samu kuskure ne.
Ina daidai lokacin da ka je ɗin nan.
Eh, na ji.
Wannan lokacin.
Yawwa.
Ai lokacin zuwan ta kenan.
Saboda na fi so a yi kai da kai a rabin mutsiki.
Kwarai kuwa, ƙwarai ai ka je idan kai gane ma.
Ta.
Ba duk an ba an ɗauka ni ne ba.
Ashe ni na bar jaki ina dukan teki.
Kwarai kuwa. Ka zo dai idan kai gane ma.
A ai zan ce ya wuce.
Yawwa, sai an jima.
Sai an jima.
Madalla.
Amma kuwa wannan shiri. Ni duk ban san abin da ake ba. Ba komai.
To Alhaji shi mai yake nufi yanzu? In kawo wannan mutane yanzu, wannan mutane na fa san su. Yanzu ba mai ko sule 10 a cikin wannan kuɗi. Ya ce mu tattara mai kuɗin sa in kawo shi a tattara kuɗi. Ni ma ina na ga kuɗi balle su. Kowa fa shi ɗaya ma a gashe ba maiko a dafa ba romo. Na rasa ma inda yake da kuɗin nashi.
Bakin gudunmawar zakara bakin masussuka ya doshi burtalin mai kiwo ya dawo gida. Yaya?
Wato ina cikin wani nazari. Dan yanzu a cikin damuwa ne.
Ai na ji kana wani kwaroto to kai kaɗai.
Wallahi tallahi. Yo ai yanzu ni wani ba kaɗan gumi ne zai karyo mu.
Kamar yaya?
Alhaji, wannan fa shine ake cewa an yanka ta matashi.
Ta tashi?
Eh. Alhaji mai haƙuri ya ce duk yadda za a yi da kuɗin taimakon masallaci
Eh.
Eh.
da 5,000 ɗin da ya ba mu.
To.
Ya ce wai duk yadda za a yi na kawo ka.
A'a.
Ni kuma yanzu na san 5,000 ɗin nan da
Ka dai kai kanka da kanka.
Ni kaga yadda na ci kuɗin nan?
Eh.
Yadda na ci kuɗin nan? In kaga sun dawo? To za a mutu a dawo.
To an yi kuka ɗora a gogayya.
A ashe na lahira kan magana.
Bayan an bishe mutum. Kwarai kuwa. Kai kuma da yake sakarai ne duk ka bi ka tsure.
To me?
To ma a
Rigimar duniya da mai rai ake yin ta.
Kai ni ba ko?
ba ni yanzu kun manna a ciki mai ran.
Dinan, ni kanan da kake gani na. In dai rigima ta kuɗi ce. Kai wallahi ni wannan kalilan ma na ɗauke ta.
Ai abin kunya ne ma a ce baka janyo rigima ta kuɗi a rayuwarka ba.
Rigima ta kuɗi ai ba wanda baya yin ta. Daidai ne.
Haka fa nake wallahi, haka ne ma.
Alƙur'an ka saki jikinka ka wala.
Na saki, na saki, na saki. Wallahi na saki, na saki ma yanzu.
Rigimar duniya ai da mai aka yi.
In ka sake sai a bakka, sai a bakka baka ji daɗin duniya ba.
Na saki, na saki. Wallahi na ma saki.
Kai mutuwar magariba, sai baka zauna an ci abinci da kai a nan
Yanda
Ai sai kashe mutum a ɗebi kuɗi, ballantana mu dabara mu ce za ta ba mu.
ba.
kaga kuɗin nan na Alhaji yanda ka sani.
To, kada gwarfa na faɗa.
Wannan maganar.
Wannan maganar.
Eh, na haɗa.
Komai ya gama.
Komai ya gama kankama.
To za mu zo.
Ta.
Za mu zo.
Yanzu ku kuna jin in kuka bani goyon baya, kuna jin a garin nan mun kai niyya za mu bar mutum da za a yi aure a garin nan?
Ina.
Wannan fa an yi daidai ko ba haka ba? Ai mu kowa ya ci da mu ya isha. Ai mu ba kan wallasa ba ne. Kowa zai ɗanɗane mu to zai ko zai ji mu.
Ai kawai kowa ya ɗauku nama. Allah.
Ya san za ta. A wannan ai taka ta kora kuma ya zance ya ƙare. Ƙurin
Maganin shege karan maguzawa.
To zan shiga da
Maganin shege dan banza.
Eh, sai ka ƙara su.
To sai na ƙara su.
Eh, to zo mu tafi.
Shikenan.
Ba ta nan?
Bacci take.
To Allah ka fito fa da wuri, ka fito fa.
A zan
Kar fa ka farin ga nuna mana kai kana da mace.
Zan fito.
Sai mun shirya ajanda zuwa ringa nema a lalata mana ita.
Allah da Annabi hula nan ne ba ta gado bace a canza ta. Ana samu baka canji?
Kwamandan nama ne yake zai aiko min da wata.
Allah.
Allah.
To.
Ai kaɗan ma ka sa maganin ya saboda maganin nan dai fawa gare shi. Yake kashe ɗaya.
Hajiya.
Na'am. Alhaji.
Eh, kai. Kai. Ki fito mana da sauri, ina ji kuma.
Alhaji.
Na eh.
Ka dawo.
Eh, na dawo. Oish. Yunwa nake ji, ka kawo min abinci.
Dama aikin da na ji kiran nan na san da labari. Bari in shiga in kawo ma.
To, kawo maza da Allah. Yawwa. A bani ruwa mana.
To ai ga ruwan da zai ɗauko.
Ba. Me ya kawo ka? Me ya kawo ka?
Alhaji kwaɗan kwaɗa dubu babu
Kai ba na kore ka na ce ka sake zuwa
Alhaji kwaɗan kwaɗa dubu ni ba san ma abin da
Wannan ma me yake kawo shi gidan?
Kwaɗan kwaɗa dubu Alhaji ban san abin da ne mata ba.
Ni abin da nake so da kai ka fita ka bar min gida. Na ce
Kwaɗan kwaɗa dubu Alhaji ni ban san abin da ne mata ba, ina wanki ka ce in shiga.
To.
Na yamo kaya ta zo ta riƙe ni. Kwaɗan kwaɗa ni ban san abin da ne mata ba. Kwaɗan kwaɗa Alhaji. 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 Alhaji.
Wannan me yasa ne? Me haka? Wannan yaron ba shi da hankali.
Alhaji, ya suka dubi abin da kurman da yake yi a nan gidan Alhaji. Dama abin da ake gaya maka kenan, wannan kurman nan baki ɗaya bai da hankali. Wannan shi yake jawo shi gidan na Alhaji ko ake wannan wulaƙanci, a wannan wulaƙanci ne ba wani abu ba. Wannan wulaƙanci ne ba wani abu ba.
Ko kun yi rigima ne da shi?
Ya zai duk wannan rigimar da aka yi da shi shi kenan ko har yanzu shi kenan yake zuwa gidan da yake abin da yake dama cikin gidan.
To bari zan ji dalilin da yasa ya zubar.
Yanzu ina ni sai na ji ko dalilin zubar da wannan abinci. Ai ya yana ma wa mutane wayo. Ai ni kawai ni ba zan yadda ba. Ni kawai ba zan yadda ba.
Allah ya ba
Ai da ba ga su nan, ga su nan, ga su nan.
Me ne ya aka yi?
Dama shi yake daure, ga wanda yake daure
Kai ne.
Suke ganin a suke abin da suka ga dama cikin gidan. Me ko ya faru? Ba wani abin da ya faru. Me ya faru? Ba abin da ya faru.
Saurara, ina cin abinci kawai yaran nan zan ci abinci kenan ya zo ya ɓarar min da abinci, ban san me dalili.
Ya raina ma mutane wayo ne. Ya raina mutane wayo ne. Ya raina ya ma da ina magana kana magana, ai wannan ka ku raina mutane wayo ne. Gaskiya da
Alhaji ba ka san abin da ka yi a cikin
gaskiya, me aka yi? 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 Me aka yi?
Ita ce Alhaji.
Ake to saurara, saurara.
Ni ina da magana.
Ni kuke wa haka? Ni kuke wa haka?
Wannan abincin yaya ni na ji daɗin zub da shi.
Ka siyo abinci da kuɗi na, shinkafa da kuɗi na, da kayan miya da komai, ka ce ka ji daɗin abinci.
Alhaji, ai ya Ai ba haka kawai zan gaya ma cewa na ji daɗi ba.
An yi asaransa kenan? To me Me dalili?
Akwai dalili. Dalili ko ne zan gaya ma, amma za ka ji.
Rashin kunya mana.
To.
Za ka ji ko me ake ciki.
To menene?
To me aka yi?
Bara in danna wa rediyon nan ka ji abin da ake ciki.
To menene dalili?
Alhajin nan inda kika ga yaron nan muka fara tsoron tsakaɗi da shi. Yaron nan inda ɗan uwansa ne. To na fuskanci gidansa a daidai yake. A ba ya hana mu. To idan ku ba wata Alhaji ko ba da ba ji ka dukiyar da Alhaji ya faɗi ya mutu ta wace. Ba ta
Ke dama ba da zuciya.
Wannan munafukai ne ko shirya suka je suka yi abu.
Na gode.
Wannan munafukai ne. Wannan ko munafuki da mutum dan ba suka so su fito da ni ne.
Na gode, na gode, na gode.
Kuna dawa kuna so burin ku ya gama cika. Burin ku ya gama cika.
Za ki mun shiru ko kuwa? Wato kun shirya tuggu ku kashe ni saboda ba ni da ɗa, ba ni da jika, domin ke da ke da yauci ku gaji abin da nake da shi. To Allah ya fi. Waɗannan yara dama ashe duk abubuwan da kuka shirya wannan gaskiya yake gaya mun, shi yasa kika sa na kore shi. Ashe kwata-kwata lokacin ma da kika sa shi a ɗaki ƙarshen ta ƙarya kike mishi. Ƙage kika yi masa.
Wani irin zan yi mai kage, ai abin da ya yi ne.
To ai saurara, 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 ba na son in sake jin magana ki.
Ka duba ka ga abin da ya yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Munafikin banza, munafikin.
Allah ya tsine maka albarka.
Gafara, gafara, dawo nan, dawo nan yau. Dawo nan yau.
Allah ya tona asirin ku Kai har gida.
Dawo nan. Kuma yanzu abin da nake so da kai, ni na yarda da kai ka shigo cikin gidana, amma da kai za a shirya tubu yadda za a kashe ni. Kai ne mai zuwa ka siyo shinkafan bera don a kashe ni. Idan na gama ba ni da ɗa, ba ni da jika, ku cinye kuɗi na, ɗan uwana wannan ƙani na, kai kake hana abubuwan da yake gudana tsakanina da shi. Amma sai yau Allah ya fahimtar da ni, to Allah ya kama, Allah ya kama kai, Allah ya tona asirinka. Ke kuma na ɗauke ku da zuciya ɗaya.
Wannan ko munafurci fa suka je suka kulla.
A'a, kai mun shiru.
Wannan munafurci ne.
Kai mun shiru. Ai wannan ɗauri yadda ne akuya aka zo sa ɗaure shi, ƙarya yake. Ke kuma daga yau na yi miki saki, kin san saki? An ce guda uku aka ce a yi. Ba zan iya miki abin da ya fi uku ba, amma na yi miki saki uku. Ki tashi ki kwashi, na baki minti 2, ki kwashi kayan ki bar gidan nan.
Ai wannan jeri kawai suke mu ne, wannan jeri suke mu, wannan jeri kawai suke mu.
Kai kuma kai kuma kai wannan
Jeri kawai suke mu, jeri kawai.
Ai ya na san duk abin da kurma yake faɗa. Wannan abin da kurma yake faɗa gidan nan
Na ji daɗi. Yanzu abin da nake so da kai, kuɗin makarantar ka an gama biya ko? Saura.
Gaskiya da sauraya.
To duk abin da kake so ka rubuto ka zo ka kawo mu. Na ji daɗin abubuwan abin da kuka yi mun ƙwarai da gaske. Insha Allah shi kenan, shi kurma kuma kurma kar ya sake wanki.
Ai ni da mani yau da ya cuce ni, yau da ya cuce ni, yau da ya cuce ni, yau da ya
Da Alhaji mutum ce ba ta munafuka. Mata.
Yanzu abin da nake so da kai, ka je duk abubuwan da ke damun ka ka rubuto ka zo zan baka. Kuma zan sai maka sukuta ma da zaka dinga zuwa da shi makaranta. Ina ganin haka zai kurma kuma ina ganin ya kamata a mai aure shi ma ya san abin da yake.
Gaskiya ya kamata. Ni da ba na riga na san wannan abubuwa ya duk duk da suke shirya.
Ba komai.
Gashi Allah ya tona
Allah Ubangiji ya tona asirin su, gashi wannan ungo.
Rediyon ta ba.
Eh, gashi nan.
Ta an jima.
To amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Ni ne. Ibro.
Ka ta kware.
Na'am. Gyaɗa kake ci ne?
Eh ma.
Ka zama kurege kenan.
Waccin gyaɗa
Ka zama kurege yaya.
ba ta zo ba. Amma yanzu dab da zuwa take. Bai na gaya ma.
A'a.
Shi kansa Allah cewa ne wa wannan abin da ya gani ce ba laifi na ba ne.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Ya kuka yi da Allah dan jimai mai siminti.
A ai ya bani.
Salamu alaikum.
Shiga, shiga.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ke, ke. Ba da Allah ya saki ka zikin. Na gaya miki, me ka ki? Me ya kawo ki?
Allah ya baka haƙuri.
Ke ce ba mijin ke da mijin ke kuka haɗa gidan nan.
Nace Allah ya baka
Na ce miki
Munafuka Allah, munafuka annabi.
ka gani dai, ya to, yau Allah ya nuna ma.
To Allah ya kama ki. Kace Allah ya kama ki. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Ashe ni ban sani ba, ina ta faman babatu, ke kina haƙe min saiwa.
Ba kana ce ani ne ba, laifi na ne.
Ina ta ɗauka alhakin ka ba Ibro. Amma baki ji daɗin halinki ba. Baki ji daɗin halinki ba. Allah wajen halinki ke dai. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Sai da an yi magana. Ki dinga faman kalami, ki dinga sai ka ce ke kika fi kowa tsoro. To zuke zuken me zaki yi?
Ta yi faɗa.
Allah ya baka haƙuri.
Ibawa haƙuri. Ibawa an ke ce mai haƙuri.
Ai nan za ki tsuguna, tsuguna nan. Tsuguna nan.
Hakuri ya gare. Kuma wannan ba za ki ce tsautsayi ba ne. Ehe. Ai alhamdulillah, wallahi ni na gode ma Allah. Magana annabi ta tabbata, kuma dama magana annabi ba ta tashi. Cewa imal ma shi ita fa innaka majziyun bihi. Ka aikata duk abin da kaga dama, amma ka san irin su za a dawo maka da shi.
Ta.
Ashe ke da yake mutuniyar banza ce. Kika sa na dinga ciwo dan bawan Allah nan mutunci. Na zo na yaga masa dawa, na biga masa dawa.
Kai haƙuri na.
Hakurin wa? Ai ke ce da haƙuri.
Kai haƙuri. Kai zan ba.
To hakurin me zaki bani?
Nace kai haƙuri dan Allah.
Ni ai magana haƙuri ta kare.
Kai haƙuri dan Allah.
Allah magana haƙuri ta kare. Ehe. Magana haƙuri ta kare.
Ayo.
An riga an yi ta ta gama. Ehe, an yi.
Wani haƙuri zai yi, wani haƙuri. Ai fagar ta ƙare.
A'a.
A'a.
Ai ka ƙyale ta kurin.
Ta zo ka ci min mutunci.
Na mafi gama dawa fa. Na mafi gama dawa.
Ai, yanzu ai gashi nan idan ka nuna ma
Ibro, ai ba haka haƙuri ya kamata ka
Ya ke ba haƙuri.
ka ga dahir, idan ka nuna ma ka ga dahir.
Sai dai ba haƙuri. Allah kai haƙuri kai. Kai ba haka ya haƙuri.
Na gaya maka ana cikin gidan nan mace ta kimtsa ta
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
tsaya kana abin nan.
Lafiya amma kin kai mutum
Wai lafiya?
Menene?
Me ya faru?
A yau matan nan tawa ke dai Allah wadaran.
Menene? Ka ta kore.
A'a, baka saurin tsine mata ba.
A me faru?
Matar da ta haɗa ni da shi? Ta haɗa ni da shi?
Yo ta bawa, wai ta bawa ni na ɗauke ta mutuniyar arziki.
Eh.
Muna zaune da ita lami lafiya. Sai take gaya mun cewa ai Ibro ya ce da ita do Allah ta dinga zuwa gidansu. Na ga galgala shi.
Wai akan me?
Zuwa ta yi ta gaya mini ta ce wai Ibro ina cewa wai ta zo gidan.
A nan gidan?
Eh? Haka hakan kuwa na zo na same ta da ita da shi. Na buya na kama shi a ɗaki. Na dinga gabza, na dinga gabza. In ga maka ina dukansa ina jibgewa kamar itacen wanka.
Ka cuci bawan Allah.
Ba shi ne ba na ba shi ne ba na ba ta
Ni na yi matar gaɗe ƙwarai kuwa.
Kallon mata baya iya yi.
To Allah Ibro ka yi haƙuri.
Kallon mata baya iya yi gashi nan.
A'a ba kallon mata bai dame shi
Ka yi haƙuri to Allah.
Yanzu wannan
ba.
A'a do Allah.
magana a ka tafi wannan da lahira ai babban haki ne ai wa mutum kaharu a tafke shi.
Kuma ma yanzu haka abin da ya sa ka ta kore durƙusa ka nemi gafara a gurin sai ya fi maka.
Yanzu
Yawwa dan kai ka je lahira da wannan hakin.
To ai ba sai na durƙusa.
ai wa mutum kaharu a tafke shi kuma ye a shigo gida laifi uku.
A dubuke shi. Abin
Kun ga da nake so da ke.
ai
Kin gane? Ni ba za ki nemi ki goga min jaraba ba. Ki mai da ni dattijan banza dattijan wofi.
ta yi samu ko da ita kaman ba ita ba. Sai wasu rubuce take gani.
Jama'a kowa yana gani na mutumin arziki, amma a ce matata ba ta yi hali irin na ba.
Wallahi ba abokiyar zama ba.
A wannan ba abokin zama ba wannan.
To ki tafi gida sai na neme.
Wallahi ba abokiyar zama ba ce.
Dan Allah mai gida kai.
A ina?
A ina?
Ba ya riga ya ambata, ki tafi gida.
Ba ruwanku, ba ruwanku. Je ki gida sai na neme.
Ka raba kai, ka raba tun daga nan, ka raba
Ba ruwanka.
Wannan ai hukunci
kawai. Ai wannan hukunci rabawa ne.
Ina ruwanka? Je ki gida na neme.
wallahi saki uku ne.
Ka durƙusa ka bashi haƙuri.
To idan jama'a ni ma ba ya ganni ba.
Yanzu bawan Allah nan durkusawa da ba gajiyawa ba ne.
Bawan Allah, durƙusa ka nemi gafara gurinsa. Yawwa, haka Hausa suka ce.
Yanzu aka baka kaje lahira ba san tambayar da za a yi ma ba.
Aha, yawwa durƙusa.
To Allah.
Ibro, ya fe mai, ya fe mai Ibro, ya fe mai, ya fe mai.
To yanzu a tozalta mutum yanzu a yafe ne?
Ya ma mari ma nawa
Allah yanzu yi je lahira da wannan laifi, yanzu yi je
mari ma nawa mari ba.
Mari ma nawa yi mu.
Haba adali, ku kuke ganin wata fa, dukkanin nan ba wanda ya taɓa ganin wata in ba kai ba.
A to.
Eh, wata da ba kai gani.
A'a, ai dai tunda na baka haƙuri. Ai Allah ma an kai man laifi. Cewa aka yi manta ba ba An yafi.
To, eh, an yafi. An yafi. Gama ya An yafi.
An yafi. Na gode. Na gode.
An yafi.
To Allah ya haƙuri. Madalla.
Yaya. Sirrara. An gayyaci waiwa lilo ta ce daman aiki na ne.
An yi maganin.
Kai, ya kuke gyangyaɗi? Ka tashi mana a san abin yi. Wata rana fa irin wannan zaman na taɓa yin wani mafarki wai mu ukun nan mun tafi duniyar wata.
To,
shi wannan an ba shi likitan likitoci su ne masu yi wa iska tiyata. Kai kuma an tura ka duniyar rana a cikin kumbu. Sai aka gaya man cewa to gafara na nan ta hasko ka kana nema ka narki.
Ni ne mai haɗari kenan.
Eh, tayoyin jirgin ka Ni kuma sai aka harba ni a cikin Apollo, wai zan je in taro ku gaba ɗaya.
Ni ne cikin haɗari.
Kuna gani na kuna samun labari har kun fara kuka sai kuka san cewa na zo da sojojin Taimako.
taimako. Eh.
Ka san ko wannan mabarki alama ce ta cewa ya kamata mu san abin da za mu yi fa.
Ko to abin da nake gani?
Yawwa.
Ka gane?
Eh.
A bayan wata tiya an ce akwai wata caca.
Kwarai kuwa.
To a taɓa nan, a taɓa nan. Shi ne haka sha.
Daɗi na da kai mutumi na.
Eh. Ko ba haka ba?
Kai shi fa gyangyaɗi yake.
Kai.
Duniyar wata.
Madadawa.
Na'am.
Da kuma bokitin nan.
Wanne?
Na roban nan, na roban nan wannan na shigo da shi. Kuma ga bokitin nan. Bokitin guda nawa ne a ɗakin?
A'a, to abin sai ka ce ya ci.
Miji yana kira ba ansawa ranar kuma kiyama za ki tashi a tutar kurame.
Ai ruwa ne a ciki.
Waye ce a zuba min ruwa? Kin san tsarin da na yi a ciki? Na ce ne a zuba min ruwa?
To ni da ka shigo da sabon bokiti ni. To yanzu dan Allah dan Annabi ba ka samu lada ba da na sa ruwan shan a ciki. Da ban sa ba a sha.
Ka san tsarin da na yi wa wannan ciroki?
Yaya?
Wannan bokiti.
Eh.
Ka gane? Duk mai maganin da ka ga yana sai da magani. Ai Allah ne yake warkar da mutum ba magani ba.
A kware ba samun sa'a ne.
ko ba haka ba ko Ko ba sani suke ba. Duk ba gamta gamta ba ne.
Yo ai da man jike jike za mu. Jike jike kawai. Kaga duk maganin kan ba sa wuce shawara, basir, dan Kano ma, basir mai tsiro, basir mai kuraje. Kaji ciki yana kumburi, sai kuma maganin samandagari.
Shi kenan.
To.
Kai ko zan sama maka amalanke da ansakuwa.
Yawwa.
Kawai ka shiga gari.
Eh.
Allah tunda kana da hazo.
Kaga bayani
Ko ma ba a samu su kowa din ba.
Inda ya samu baro.
Eh, tunda yana da murya.
Yana da murya.
Shi kenan ba magana ba.
Shi kenan.
Eh, zan ringa bayani kuma muna da kafa kafa ko?
Yawwa.
Sayarwa.
Ta sayarwa.
Ba same ni ba sami Ibro.
Yawwa.
Ba sami Ibro ba sami Yautai.
Wannan yi magana.
Gari muna yawo ko ina. Kaga sai mu zama sarakun magunguna.
Kai nan gaban abin ya ka gani? Ka zai na zami?
A'a.
To ni kuma ba dan ba ai sai in zama yar mai ganye.
Yo ai daman a cikin gida kake kututun, ai kake kututun maganin. Kuma yanzu ba
Ai na ji ni duk ba ku sa ni a ciki ba.
A'a, a dan kwali zaki dinga daura kina shiga makota.
Ni na san kawai.
Kashin awakin nan sun yi da a ringa tara.
A ringa tara mu mun san yadda za mu Kuɗi ne.
Kuɗi ne. Kuɗi ne za mu ringa yi.
Ina ruwanki?
Eh, mutum ya zo ya ce baya ji baya iya kashi in an bashi ya ci kudawa zai yi.
Guda
Akwai cuta da suke hana yin mutum kashi. Re re re.
Wai wai wai.
Sai tafiya.
Kin gane? Duk lokacin da na shigo da harawa ce kuma aka ga wannan.
Yanzu alhamdulillahi, wato yanzu al'amura na mutane, hanyoyi na neman abinci ga sunan barka.
Ai yalla bai.
Mutumin da baka san shi da wasu abubuwa ba ma, sai ka ga wata rana Allah ya buɗa mara wata basira.
Maganin rana, maganin yan
Wato yalla bai. Kuma fa akwai hanyoyi daban-daban da ake bi ana Masu magani ne.
Maganin maganin tsotsar ciki. Sarki, sarki mafi wani Aka bai.
Yalla bai. Barka dai.
Aka bai.
Allah ya
Malam Ibro.
Aka bai.
Barka.
Aka barka dai. Aka bai ni.
Malam Yauke.
Eh, aka bai ni.
Wannan duk maganin haka
Aka bai ni. Eh, aka bai ni magani ne.
Ni fa nan mamaki kuka bani, Ibro.
Eh,
To ban san ka da wannan harka ba, kuma sai ga kana gan ku a cikin
Labai ai dan gado ne. Mai dushe har ya mutu ba da magani ya mutu ba? Mai dushe babansa? Ka manta?
Ai ba zai sani ba shi.
To.
Shi ba zai sani ba, kuma ba zai san asalin Da Allah ya sa murga yana da rai.
ba. Zai sani ba. Eh.
Ai shi sani. Ai murga ma yalla bai. Murga mai murabus. Shi ai har ya mutu. Dab da mutuwarsa ma mu muka gidanmu ne aka rinka karɓo masa magani.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shi kuma ya ce yaron ka ne ko kuwa? Yau tai?
Eh.
Yau ta ai da yau ta. Ai yalla bai.
Ya mai baka kenan.
Wai ka ban mamaki. Kaga da yau tai da gyatu masa da gyatu mata. Aka suke nanu nanu. Aka ma muka taso ba ma rabuwa.
Lalle ku haɗu.
Ai kai ba za ka sani ba. Lokacin mai gidanku mai makara kafin ya tafi lahira, ai shi ya riga ya san dangantakanmu da yautai.
Ƙwarai kuwa.
Dangantakanmu da Ibro. Ai da yautai da Ibro, ai dan wane da dan kani.
Ai kamar mai makara ne da mai tabarma.
To a ka gani wa Ai shi ba zai gane ba, ba zai gane da haka ba ai.
Marigayi mai makara.
Eh?
Karfa abin ya zama cin mutum.
A abin ta babu a ciki. Ka gan shi? Maganin rana, maganin ta ciki, maganin Ba wannan ba zaki ba hamami ba komai cikin lafiya baka lafiya.
ko karta. Za ku haɗa ɗaya ne. Wato shekarar shekaru dama kana wannan sana'a ce.
Ita da yau ba ɗaci. A'a.
Ai
Ba ɗaci ba hamami.
Wannan dama ai.
Ba ɗaci ba hamami.
Saboda bai sani ba ne shi yasa.
Eh.
Amma dama na san dama kuna dangantaka dama.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ba shakka haka ne.
To.
Na ɗebo ma yalla bai. Yalla bai. Sai mu sha. Saboda hawa doki yalla bai. Rana in dai ta hawa doki ce wannan ko ta tsirge za ku ta yanki.
Ba karta ita ko.
Ba karta ba hamami.
Ai na yarda na ga an ban labari kan ku zo gona.
Amma ina maganin basir.
Ba abu da ba yi.
Ko mai
Ko ka ga mutum yana yaushi yana yaushi ba abin da yake karar da shi basir ne. Eh. Yawwa yalla bai.
Ai ba alhamdulillah.
Ɗebo mai Kora mai Kwarro ka ba.
Wannan ma
Mai unguwa a kora wannan.
A kora.
A kora wannan mai unguwa.
Rufe ido ka sha sosai.
Rufe Ba hamami kuma yalla bai menene na wani abun nan?
Ba hamami ba ɗaci. Yawwa.
Yawwa. To insha Allah yanzu za a ji magani.
Kwarai kuwa.
Eh, sha yanzu ne ma. Yalla bai ko hawan doki, ko hawan makamancin dokin, ko wani aikin gayya, ko kuma wani faskare, to duka za a ji ƙarfi a jiki. Eh, ba za a ji wani ƙarfi. Yalla bai yanzu ko ana da tafiya da hawa doki, ba sai an nemi mota ba, a hau dokin nan. Yalla bai. Babu Allah ba rabu da shi. Ai ta fama da cuta ko? Ai ta fama da cuta.
To da
Ai ba zai na muku ne.
A to, Yalla bai.
Za mu tafi yalla bai.
A to ai bari.
Yawa, amma yalla bai to da ka bai wannan ai wannan taimakawa
Sadaka ce.
Sadaka ce, sadaka ce.
Kuma ba yau ne ban Allah ya zai magani shi kenan.
To ga wannan gaskiya.
To a Allah ta A to ma da lafiya gwa.
Bari kara ma da wannan.
To madalla.
Eh, Allah ba sarki bari ɗauka, bari ɗauka sarki, bari ɗauka sarki.
Ai shi yau tai din jika mai fafa ne.
To a sha magani, a sha magani, a sha magani.
Wato na yi farin ciki da na ga mutanen nan.
Ne?
Eh, Sai dai maganin nasu ina jin yana da ɗan kamar yadda suke faɗa ɗin anya fa haka ne, domin ina jin karta-karta a cikin.
Allah ya ba. Allah ya baka jin magani. Ai dama yasa na kisha.
Ko kuma dan na sha da yawa ne? Malam
Ba mamaki.
Ya kake jin sa da yalla bai?
Maganin nan yana ɗan abin nan ɗina. Ina ganin ma dai sai na ɗan zaga.
Yalla bai ne.
Sai na ɗan zaga.
Yalla bai. Kai Muhammadu.
Shikenan ba
Ba fa ciki na.
Kai ma murɗa ma yake yi? Tashi ka tafi gida kai ma. Subhanallah. Sannu mala ado, sannu.
Wayo Allah, wayo.
Sannu, wayo. Sannu, sannu. Da mun tashi mun kai gida, tashi mun. Subhanallah. Subhanallah. Sannu. Ni na da ma ni nake shan wannan magani.
Kayan sha, wai wai wai, tarkwai mazabai. Ina masu ciwon gyanda, ina ƙananan yara masu fitsarin kwance. Kaga ƙato wanda ya fitsari sai yana siliri siliri. A daure a gyara mara, a gyara kugu. Dakata nan. Mai ɗaya ba wala wata sai. Ina mai Sauƙi a kwana da shi. Yau baga mai maganin gargajiya, shugaban waiwaiwai na ƙasa gaba ɗaya Allah ya kawo shi. Ina mai gyamban da ya daɗe bai warke ba?
Yaro, a bani maganin nan saboda na taɓa saye na ji daɗin.
To, Allah sarki, ka sani ne?
Na san ga laraban na rogo.
To, Allah in ka rufa min asiri Allah ya isa ban yafe ba.
A'a yaro, ai da ban saya na ji daɗi ba.
Baba.
Ai ba bai zai dawo da ni.
Da ka sha a laraban na rogo fi sabilillahi mai kaji?
A laraban na rogo na sha. Fitsari na bai canza, ya canza, kuma na ji ni gagau. Kuma maganin ka ba karta, ba hamami, ba komai.
Ya kaji gugun?
A ras ras.
Ranar kuma. To, baba za a baka magani.
To.
Eh, akwai na sha.
To.
Gashi nan a jike.
To yaro.
Yawwa, sannan kuma kaga wannan kulli ne saboda gaba.
To.
Eh, riƙe wannan.
To.
Yawwa, da safe da rana da daddare kashi uku za a kasa.
To.
A hada da jarkanwa.
To.
Wannan ko na riga na hada shi.
To.
Yaro.
Eh.
Wannan.
Eh.
Ba fa da kai nake ba, ba zo yaro. Zo. Rike wannan. Buɗe ka sha. Ba ɗaci, ba karta, ba hamami yaro, ku ne manyan gobe. Baba, ga irin naku.
To.
Eh, ga irin na san yaro sai da batarwa sai da kala. Eh, to kuma gefe ɗaya yaro. Abin da nake so, baba, sha, sha. Wannan da ka sha shine sirrin liya.
Sirrin liya.
Eh, mai kama gadon baya, mai gyara kwankwaso, mai gyara muƙamuƙi da kundukuki. Majina mai makewa a makogwaro, da mai damunka a gadon baya, da kuma mai damunka a ƙirji, ka ji tsoho na tari tullu kohor kohor sun rukutub ragwata. Kana tofa da koriyar majina, daga yau an gama.
Na gode yaro, na gode, na gode, na gode.
Eh, ga wannan, ya baka canji. Eh, ₦30 ne.
Na gode yaro.
Eh.
₦20 na karɓa a wannan kasuwa.
To, eh, an samu ragi fa, an samu ragi. Kwarai kuwa, to ga ₦10. Eh, a sauka lafiya. Eh.
Magani san da zuwa.
To.
Na daɗe ina bibiyar da yau kawai ina.
A ji wata zai ga maganin shawara basir. Yanda a ji ga guda biyu ko? Bari a ba ki uku baiwar Allah.
A ita kwanna da canji.
A, ai an miki ragi ne, an miki ragin 10. Eh, saboda ba zan sake dawowa ba.
To Allah ya.
Na je Habasha, na siyar da maganin nan. Na je Sudan, na siyar da maganin nan. Na je birnin Yasiyas, na je birnin Galafana, na je birnin Adakiya, na je birnin Madinatul Kaburi, na je birnin Yajuju wa Majuju katangar Larabu.
Kai,
Eh, Allahu akbar.
Allah ya taimake Ai samun maganin gargajiya samun sa a ƙasar nan.
Daga yau sai baɗi.
Ai ba karɓar fa'ida ba ne.
Eh.
Tunda da duk tsohon nan yana zuga maganin.
Wallahi yayi maganin namu abun ba a Kakanmu ne ya ce mu dinga karɓar kuɗin sadaka muna bayarwa.
Kwana ma wanda su zo.
Jama'a saurara, kowa zai samu.
Wannan magani na sule 50 gaba da ₦50 za ka bani.
To gaba ɗaya ko? To an gama.
Saboda wannan kirari da na ji ana yi, mu wannan gargajiya ta ba asibiti.
Baba a sha maganin gaba, asibiti ta yi ta gani, baba a sha maganin gaba. Saka ta bullukwai ga malam koka, a saka bi mana. Saka ta bullukwai malam koka samu maganin gaba. Saka ta bullukwai malam koka samu maganin gaba. Turi tambaya malam koka samu maganin gaba. Saka ta bullukwai malam koka samu maganin gaba. Saka ta bullukwai malam koka samu maganin gaba. To, za mu tashi daga nan za mu koma bakin kasuwa. Ranar Laraba ina tara, ranar Lahadi zan ci kasuwa Durbundai, ranar Alhamis ina Lahadin Katako.
Ai kana ba da na maganin fitsarin gado ko?
Eh, ga na maganin fitsarin gado a cika masa ya sha da daddaren zai kwanta har yau masa kunu sai dai ranar gobe kiyama shi dan wuta ne ya yi fitsari a wutar sakara. Na ruwa, yaro a sha za ta matse sosai, ka je ka samu shidda. To, za mu koma gaba. To, yara, a saka bi ko, ka ta ballakwai malam ko ka samu maganin tuya mu je. Turi tambaya malam ko ka samu.
Ka gani ko? Ka ga abin da ka gani ko?
Kaga wannan gidan abokina ne.
Na'am.
Kaga ma nan ƙofar kaga kulle sai ko?
Eh, na gani.
To abin da nake tunani, kaga wannan ƙofar nan?
Na gani.
Ka ganta dai ko?
Na gani.
Kana ganin ta ko? To ta nan nake kyautata san na ga matar taka ba. Kaga da yautai ya yi shiga alhazai.
Na'am.
Shi kuma ciroki ya yi shigar bokaye. Sai na ga sun fito daga nan gidan. Ka gane ko?
Ka ji mutanen banza do Allah.
Yawwa. To ni kuma da na gansu shi ne na ga ya kamata in zo in gaya maka abin da yake faruwa saboda ka gaya mun dama.
Mutanen kawai zaka ce mu.
Yawwa, to a ta nan ɗin nan suka shiga. To ta ciki suka fito sai na ga sun yi wannan shiga, sai shi za na zo don nuna maka ga abin da yake faruwa. Saboda abin da yasa nake so da kai, ka ga yanzu kai abin da yake faruwa tsakaninka da matarka wani al'amari sai dai kai haƙuri. In ya so sai mu je.
Kaga Allah ne ya rufe asiri.
Yawwa.
Da Allah ya sa kai mai saurin hannu ne irina. To da tun a gurin da an yi abin da za a yi.
Ina.
An yi ni ne sa hannu zan yi fyaɗe mutum.
To ai abin da
Duk uban da za a yi.
ai
Amma do Allah do annabi, ni abin da nake so da kai. Daga yanzu in ka ga abu irin wannan, in dai ka ga abu irin wannan, in dai ya shafe ni, to ka sa maka.
To ai mutum ba yanke kansa hukunci da kansa. In ne haka aka ga gaban na yanke hukunci ne. Kamata dai abu abin yanda za a kama su a hannu da abin da yake faruwa sai a san yadda za a
To ai ba haka ba ne. Mutane ne ba mutanen arziki ba.
yi. Duk da kamata a kama mutum da laifinsa.
Wannan bayani da kai mu.
Yawwa.
Ai ni ka yi daidai.
Yawwa. To to
Ka yi daidai. Amma abin da nake so da kai.
to
Ai dama shi isa annabi yake faɗa. Man ra'a minkum munkarun fa yughayyiruhu bi yadihi.
na'am.
Wa in lam yastati fa bi lisanihi.
Sassa.
To wannan kai da lisanin ka ne. Dama annabi ya ce wanda duk ga wani abu wanda zai saba wa shari'a, mutum ya ƙoƙarin jirkita da hannunsa. In ya gagare sa baki.
Wannan haka zahiri wannan gaskiya ne.
Ka gani? To kai shi ne ka sa bakin ka gaya min.
Yawwa.
Eh, amma ni da ni ne, ai na farkon zambi.
To saboda ni na riga
Allah.
a ai abin haƙuri za a yi.
Na farkon zambi.
To ya kamata yi mu je a samu ita matar taka, in ya so sai a san da za a biyo kan al'amarin. Kaga dai gidan ga yanda yake.
Amma wannan gidan in banda ka cire cewa na aminin ka ne.
A gidan Aminu na ne.
To da sai na zo na farfashe gidan.
Da duk ma a kulle yake saboda kaga nan gurin ruwa na irgu da gurin.
Ai zance ya kare.
Kaga kofofin, kaga wannan a kulle, kaga can ma a kulle.
Zance ya kare. Yanzu da ka gaba zo mu tafi.
To.
Amma ba dan Allah ya sa wannan gidan na aminin ka ba.
Kaga wannan ƙofar, kaga ita ma kulle, to kaga ba da ma su shiga ta nan gurin. Kaga tagar ma nan a rufe, can din ne suka samu ƙofar da suka shiga.
Ai shi ne na gaya maka na ce ta ɗan tabbato gidan banza.
Kaga dama ta haka ne. Yawwa, ai sai ku na gyara ko?
Wai iyaka. Kaga. Shiga nan gidan. Ka ce wai ana sallama da ta bawa. Eh, yi sauri ka ji.
Allah ai mutumin kirki ne ba gane ka.
A ai ko ai ya samu tarbiyya.
Ba shi da kima, kaga muna kiran sai zo kawai.
Kaga shi yasa annabi yake cewa adibu auladikum bi hubbi nabi sallallahu alaihi wa sallam wa qira'atul qur'an.
Na'am.
Eh, bare kuwa. To tana zuwa ko?
Yawwa.
To Allah ma albarka kaji?
Kaji kuma an to shi ke je kada ba ka wani lokacin.
Allah ma albarka. An ka bashi kuɗi ka bata shi.
Haka ne ƙwarai, ƙwarai haka ne, dole da haka.
Eh, a irin hakan na wannan ladabin shi ne son annabi.
Eh, yawwa.
Dan haka annabi yake yi. To kaji.
To,
Ai wato ni ba na so in dinga ɓata yaro.
a gaskiya haka an sa mai son kuɗi ba ta yi ake wajen harkar tarbiyyarsa.
Idan na ga yaro ina kuɗi, almalu wal banun zinatul hayatud dunya, haka Allah ya ce alqur'ani.
Na.
Kuɗi da 'ya'ya to adan duniya ne, kuma dama abu uku ne wanda duk ibe ta tasu, to in dai kace zaka dadada musu, to su kuma za su wahaltar da kai. Kaga da kuɗi.
Kuɗi. To, ɗaya.
Na biyu mata. Na uku 'ya'ya.
Eh,
Wanda duk ibe uku sun cika.
uku sun cika. Eh, eh,
Wanda duk ibe ta waɗannan, in dai kace zaka dadada musu kai musu abin da suke so, to su kuma za su kona maka rai.
eh,
In ba za a ba ƙarshen ta su kai ka ga wuta.
ye?
Eh, to shi yasa ba a son shagwaba yaro. To kaji. Ai shagwaba alaikum yawwa.
Alaikum. Ayo Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na gaji.
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Lafiya lau.
An wani lafiya?
Lafiya ƙalau.
A gida lafiya?
Lafiya lau.
Madalla. Yawwa. Wato abin da nake so da ke, kin ga dai shi wannan abokina ne, kuma aminina ne sosai. To duk abubuwan da yake faruwa tsakanin ke da shi yana gaya mun. Ko ba haka ba? Kin ga aminina ne sosai, duk abin da yake faruwa ke da shi kina gaya mun. To Allah da ikonsa, ran nan na je gewayar wani kango gidan abokina. Na ganki da ke da matan Yautai. Ko ba ku ne ba?
Mu ne.
Yawwa, da kuma waɗansu mutane guda biyu. Sai ya shigar bokaye, ɗaya kuma ya shigar alhazai. Sai na kun fito daga cikin wannan gidan su biyu. Abin da nake so da ke, ki tsaya tsakaninki da Allah, ki dubi Allah, ki dubi ma'aikinsa, ki gaya mana abin da yake faruwa a tsakanin wannan al'amari.
Sallallahu.
Ko ba haka ba? Saboda irin wannan tashin tashin da ake ta yi, to bai kamata ba, kamata yi da ke tsakaninki da mijinki ku fuskanci juna.
Gaskiya ne. To dama mana.
Yawwa, duk abin da yake tsakaninki da mijinki sai ki gaya masa, saboda ya san yadda zai ɗauko makamar abin.
Dama mana.
Yawwa, abin.
Eh to, abin da yake faruwa shine ka san dai mata muna da zumunci. Nan dai yau a ce za ka je ka leƙa ƙawa, gobe ka leƙa ƴar uwa.
Haka ne.
To na je gidan biki, an yi inin biki na zan wuce. To na wuce ƙofar gidan malam Yautai.
To,
To shine nace to bari leƙa an gaida matarsa. Tunda Aminiya ta ce.
wannan gaskiya ne.
To na leƙa bayan mun gaisa. To dama a nan gidan bikin an kawo labarin ka tafi da zai aure.
Shi ka ta kora.
Eh to da na je na same ta nake mata bayanin kin ji abin da yake faruwa.
To,
Sai ta kawo shawara tana da wani malami ya ta kai ni wurin sa. Kasan da taimako mu na mata.
zahiri kuna da wannan kam.
To sai na amince mata akan za mu je.
To,
To ta zo har gida ta same ni muka tafi. Ya samu muka tafi, bayan mun je sai shi wannan boka sai ce kuma in je gidan Ibro. Idan na je gidan tsakiyar gidansa akwai murhu. Wannan murhun tsakiyar murhun a nan zan ɗebo mahaɗin wannan maganin. To ina cikin ɗiban maganin sai na ga mai gida a wajen.
ƙwarai, ba shakka, ƙwarai wannan haka ne.
Ka ji magana ko? Ka ji magana ko? To ba magana iyanan.
To, inna lillahi wa inna ilaihi
Ba ta iyanan. Ka ga daga nan mun fuskanci cewa abin ba kirki ne.
makirci ne zahiri.
To shi yasa duk abin da kika sani na rayuwar duniya, duk abin da ka sani na rayuwar duniya, shi yasa ake so ka bi shi a hankali.
To, ai dama yasa na baka.
Yanzu da a ce ka ga hakurin da ka bani ya rana.
Eh, ai to ai dama haka ake so ai. Shi hankali in ya bata, hankali ne ke nemo shi ko? Yawwa.
Allah ni a nan na daɗa fuskantar wani abu. Sai dai baku haƙuri.
A ba.
Ni da inda na zauna daga hadisi sai aya.
Eh, ah, to ai haka in ka amfani kuma kanka
Ka san annabi dama yana cewa at-ta'ani min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Dukkanin aikin gaggawa to na shaytan ne. Aikin da za a bi shi a hankali to irinsa Allah yake so.
zahiri.
To kaga da ne gaggawa ne hazarbabi.
Eh,
Me yiwa itan karere hata ko kuma su karya wani abu.
zahiri wannan gaskiya ne. Ai shi sa nake son ka saboda kana da ilimin Islama, koyaushe kana tawakkali da Allah. Sai abin da yake faruwa kana tawakkali.
Ni za a yi wa haka, ni za a yi wa haka a nan gari.
To ka ji dai yanzu inda magana ta yi.
To kin ga abin da nake so da ke.
Yawwa.
Kin gane? Dama a wannan tamu da ke tun farko sharri ne dai na shaidan. Amma ni na kai ni ba tun lokacin da na ka san Hausawa suna cewa in ka san an gaji mutunci ana da mutunci nan kake neman mutunci a yi ma mutunci ka ji daɗin mutunci don wata rana ka saka da mutunci ka auri 'yan mutunci ku yi zaman mutunci domin wata rana ku samu 'ya'ya irin na mutunci.
Eh. Ye?
Yawa san da zuwa. Eh na gajiya.
To.
Lafiya lau. A ba gajiya. Yawa sannu sannu. Yawa.
Yanzu irin wannan jerin Hausa haka sai ki ce mutumin da yake ba ma guje?
Yau ai ka san na.
Wannan ai zai kwana ban haddace wannan karin magana ba.
To abin da a wannan ai ba in dai muna tare da kai zan koya maka.
Irin wannan Hausa. Eh, to ba komai.
Ai ba komai.
To?
Kin ga tabawa abin da nake so da in kin shiga to Allah ki musu bayani a ba da haƙuri. Dama ni ba igiya na warware ba ko ɗaya. Cewa na ki zo sai na zo. To tunda na fahimci gaskiya to don Allah ki musu bayani zan daɗe musu bayanin amma ki ɗebo ƴan kayan ki kintsa ki koma ɗaki.
Yawwa. Zahiri.
Ba komai.
Zahiri.
Eh kuma duk abin da aka yi baya ki bari.
Wannan gaskiya ne. Yawwa.
Duk abin da aka yi baya an yi shi ya wuce ko ba gaskiya ba.
Ban shi ma kawai shi kenan an yi ya wuce eh tun da na riga an fuskanci juna.
Yawwa.
Dama makasudin abin da ya kawo mu kenan dama. Yawwa.
Duk Allah duk annabi duk abin da za a yi A dinga tunani.
Yawwa.
Eh, a dinga tunani. Shi tunani wani abu ne.
Ah, wani abu ne wa dama ai marabar dabba da mutum kenan.
Eh, shi ne ai.
Eh, marabar dabba da mutum dama kenan.
Kaga yanzu dai abin da za a yi. Ki je don Allah ‘yan kayanki ki samu ki tattara su guri ɗaya ki ɗaure, sai ki koma ɗakin ki in magariba ta yi. Dan ba kya tafi yanzu fatsar fatsar mutane suna abin nan ba.
Ba lalle.
Amu amu. To Allah ki gaida.
Sannu, a gaida mutanen gidan, a gaida su.
Eh, a gaida yawwa.
Gaida su.
Au, na manta ni shekaran jiya kenan ake bani labari. Ashe kakala ta faɗa a rijiya.
Wallahi ya za a yi.
Allah sarki, Allah sauwaƙe.
Allah saboda.
Allah ce ne mata sannu. A ce ne mata sannu. Allah ya rufe asiri.
To kaga sauran ma ajiye su ko za ta. To ai sana'a.
Ajibi, kaga ba abin da aka ban.
To ai babba babba shi isa muka raɗa ka muka ce kai ne shugabanmu.
Haka za haka za. Kuma da ni hoto
Ko ta haƙuri.
Ba. In haka ne, masara ba mun taɓa samun masara ba?
Eh,
Alai shewa aliwa ɗaya da ya ba masara ina muka kawo ta.
kaga nan gidan aka kawo.
In haka ne mu ci a raba mana.
Mu ba mu da mata. Dole irin wannan ka wanke mu mu wanke ka.
Kullum. Ai dole ka hakura.
Ku ta yi nawa aka banne yanzu na.
Kaga a tara masa kawai.
Salamu alaikum.
Ba ji.
Waye? Waye? Ni ne.
Kaiwa!
Kai ba za mu fita ba mu zai ko dan
Kaiwa!
Daga wajen yalla bai.
fashi da makami ne.
Wajen yalla bai?
To ya shigo ya shigo.
Kaiwa!
Ba kuma ne.
Assalamu alaikum.
Dan matarin ne?
Dan mataran bu.
Da Allah da Annabi sunan nan fa an daina gaya min, me yasa kake haka ne
To
To yalla bai, yalla bai.
kuwa?
Allah bai au an yi naɗin sabon mai unguwa fa.
A yalla bai.
Au, to, akwai mai unguwa gare fa.
Eh, ai sabon mai.
Maganin nan da kuka bashi, wato lokacin da kuka yi maganin nan, ka san hadda ni ma na sha.
A ka sha man, ka sha.
Ka sha mana.
A gaskiya mai gari ya yi murna, ya ji daɗin maganin nan.
An ji dararal.
Kuma ni kaina da na sha maganin nan sai na ji na yi ragal da ni.
Ka ji wasai.
To shi ne ya turo ni ya ce shaida muku cewa maganin nan idan da ragowa ku tafi masa da shi.
Wato yanzu magungunan gaba ɗayan da yawa a kai.
Ai magungunan nan in dai da akwai kawai akai. Ragowar wa'yancin irin wanda muka sha.
To shi kenan. Eh.
Dan ya ji daɗin yanzu sai kun ban albishir ɗina sannan faɗa.
Faɗi mana, faɗi mana. In ka faɗa ba sai a baka ba.
To albishir ɗin dai shine Ibro za a yi wa naɗin sarautar sarkin maganin gargajiya ta garin.
Tagen duniya. Allah bai. Allah bai. Kiyaye ka. Kiyaye ka. Kiyaye ka. Kiyaye ka. Kiyaye ka. Kiyaye ka.
Kun zauna kun haɗa group na cutar jama'a. Ba ku da aiki sai ku shirya wancan ku je ku cuci wannan ku cuci wannan. Kun haɗo ma ni ma ba dan da kwana na gaba ba da tuni na sheƙa lahira.
To ka rabanka da gudawa.
Mutanen banza mutanen wofi.
Yau ina ce ka gudu.
Kun zo kuna mai kirari na banza na wofi na halaka jama'a a gari kenan. Wato cutar ta bar kan Alhaji ta bar kan jama'a gari ni ma ta taho sai an ɓadda ni.
Sun kusa Allah ta. Ni shiro shiro ba haka wannan kira.
Shirokin uwa haka. Mutumin wofi. Shirokin uwa haka. Ga ka kamar ka shige gaba ya sallah amma ka haɗa kun haɗa gurum na mutanen banza kuna cutar da al'umma.
Yowan ka dai wannan sai dai wuce gaba ta huta.
Hakika.
Me amfanin su?
Hakika.
In banda cutar mutane ba abin da suke yi.
Yo ai hanya suka ɗauko.
Munafiki. Kuma kaga ana magana ina faman zazzare idanu sai ka ce musan gizaka.
Hanya.
Kada da na kallo na. Ka yi girman banza. Amma dukkan girman banza. Yawan ku da uwan banza ne. Mutanen banza to Allah ya tona muku asiri.
Asabe da ka ga yadda ciroki suka zo wuri na kamar ba zai kai ba.
Ai da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa in ja akun namimin fata bayyana.
Kamar ba zai Allahu akbar.
Idan annabi ya shigo cikin ku, ku bayyana shi.
Kwarai kuwa.
To da malam fa aka yi muku mutsiyata.
Ni kan na bayyana su, ai na bayyana su, na bayyana su, na bayyana su, yasa daman na zo da su.
Ka bayyana.
Ciro ki hadda tashi kana wani fifikewa.
Ka bayyana.
To a gaban mai gari yake, yalla bai zan koma saboda mai daddawa tana daga can.
Gidan uwar.
Kar ka sake magana, kar ka sake magana. Ha? Ka mutane baki. A gidan wa?
Ni abin da na ga zan yi wa mutanen nan shine irin cututtukan da suka yi wa mutane. Dan ina da labarin sun karɓi kuɗinka wajen 51,000 ta hanyar cuta, banda almundahana kala-kala da suka yi wa jama'a. To wannan ina tabbatar muku da ba haka zan bar ku a banza ba. In wata kadara kuka saya da kuɗin nan a sayar a kawo Alhaji kuɗinsa. In ta hanyar banza kuka kashe wannan kuɗi to fa kun sai da gidajen ku.
Kawai. Ita kenan.
Saboda haka yanzu Ba da ɓata lokaci ba, inda mai sayan gidajen waɗannan mutane a nan gurin. In kuma ma Alhaji kai kana ganin za ka sayi waɗannan gidaje, to zan yi gwanjan gidajensu a sayar.
Ita kenan.
Labai da magana, akwai rumbun gado, akwai rumbun gado.
Rufe mutane bai. Ba wani rumbun gadon wa.
Rumbun na gado. Har rumbun gado.
Ka san da rumbun gadon ka dinga cutar mutane?
Ba mu da makwanci.
Ai kwanciyar ku a garin nan ma ta ƙare.
Ranka ya daɗe.
Ai in an yi wannan ɗin ma ba zan ci gaba da zama da ku a garin nan ba.
Idan dai kwanciya suke so su yi, in sun bar nan garin, ku je makabar.
Saboda haka yanzu mai unguwa ga ka ta kore.
Ranka ya daɗe.
A Alhaji, to Allah a bani dan kurma.
Ai na ara mashi, na ara.
To ka haɗa su, mai unguwa ga ka. Wayannan mutane lalle in tabbatar da an fita da su daga ƙasa.
An gama to ku tashi.
Ba da ɓata lokaci. Ga shi kai.
Mu je, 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 mu je. Mu je daga nan, ku tsara daga nan, ku tsara daga nan. Mu je. Mu je.